Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Alƙalamin Ƙaddarata, kashi na 43 na marubuciya Sajida, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Uwar gidansa da wuri ta dawowarta, mai ɗakin tsakiya ce ta zauna ta ɗan jima kafin ita ma ta tafi. Ba wadda ta ga marasa lafiya, haka suka je suka dawo. Sai kusan ƙarfe 10 aka ba su damar ganin iyayen nasu na tsayin mintuna 30. Aka shaida musu cewar bacci suke, kar su yi hayaniyar da za su tashe su a baccin. Dukkaninsu sun kasance ne a tsaye a gaban gadajen iyayen nasu da ƙauna da soyayya da hawaye irin na soyayyar iyaye da tausayin abin da ya mayar da su haka. Ɗaya bayan ɗaya suka je suka gan, sannan suka dawo ɗakin da aka ware musu. Daidai ana kiran sallah azahar a cikin asibitin ya kasance cikin gari. Har sun yi sallolinsu a daidai lokacin ne kuma su ma suka fito don gabatar da alwala a can famfon da ke harabar asibitin. Motarsa ce ta danno kai ba tare da 'yan tsaro ba, domin sai da ya sauka a wajen aiki ya je ya ɗauko malam da ya sauka shi ma yanzu. Tunda suka fito a motar suka gansa haka su ma. Malam na sanye ne da riga yar ciki da babbar riga, kansa da hula, hannunsa riƙe da carbin shi fari ƙal. Takalmin ƙafarsa shi ma sau ciki ne. Muhi kuwa kaki ne yau baki ɗaya a jikinsa, babu bambanci sama da ƙasa. Hakan ya ƙara masa cika haiba sosai. Ɗan taɓo ta ta yi ta sake nuna mata shi. Hakan ya sa gaban ta sake faɗuwa, kuma abin da ya sa ta ƙure shi da ido kamar waɗanda aka dakatar da su bayan sun baro wajen motar, kowanne yana kallon 'yar uwarsa. Malam ne ya ɗan kula da yanayin Moyi, sannan ya tuna cewa shi fa surukin Moyi ne. Kar bege ya saka ya mance a gaban yara fa yake. Hakan ya sa ya ɗan gyaran murya, ya ɗan baza babbar rigarsa daga kafaɗarsa ya shiga gaban Moyi ɗin irin da ƙarfin hali irin ɗin nan. Tursi sakamakon ganin Nahid ta taho da ɗan saurinta, sannan ta ɗan ware hannayenta, uwa uba ta fashe da wani irin kuka wanda yake sa irin kayi tunanin nan. Ya shaida masa cewar idan ta ƙaraso wajen nan fa babu abin da za ta aikata sai rungume shi a cikin bainan nasi. A irin wannan rana da ya ɗauki azumi, sannan ya zo a matsayin siriki, wato mutumin da ya dace har ya bar wajen nan ana dubansa da daraja da mutunci. Sai dai kash, wannan lamari da ya fuskanta ya saka shi jin kamar cikinsa zai juya masa. Yanzu fi sabilillahi wannan aikin adalci ne da girmansa da darajarsa? Ba shiri ya ɗan tattare babbar rigarsa da sauri ya zagaya ya laɓe a bayan Moyi da ke kallon ikon Allah, shi ma yana jira ya ga wani za ta yi ne idan ta zo. Yana laɓewar da yaren Larabci ya rinƙa maimaita kalmar sunanta, yana girgiza kansa yana leƙanta har ta ƙaraso da mamaki shimfiɗa a fuskarta. Ta ce, "Habibi, yaya haka kuma?" Ido ya ɗan rintse don hana zuciyarsa fitowa, hankali ya ce, "Ya kalmi zaki yi ne?" Muyi bai taɓa jin abin da ya sa shi dariya ba shiri ba irin wannan rana. A hankali ya datse labbansa na ƙasa, ya baza idanuwansa yana kallon soyayyar Larabawa. A lokacin da Shiwar ta kyalkyale da dariya tana dukawa tare da dafe cikinta tana kallon su. Daidai lokacin da daktar ne ya fito, Nas na riƙe da takardunsa. Ga dukkan alamu gida zai je, ya hango Shiwar a duken nan tana kyalkyale dariyar nan. Haka ya saka shi sakin murmushi yana sake kallon ta kafin ya samu ya ci gaba da tafiyarsa yana nufarta. Hakan kuma ya sauka akan idanuwan Moyi, wanda shi ma ita ɗin yake kallo, har da bin mayafinta da ya faɗi don dariyar ketar da take yi wa abbanta da ya laɓe. Hakan ya bayyanar da gashin kanta da ya ɗauki gyara an saka mishi ribon. Sannan ya sake mai da dubansa kan likitan nan da ke ƙarasowa. Daidai na ta buɗe baki tana leƙen malam da ya laɓe kansa da kafaɗarsa, baya so su yi haɗewar nan da ta zo masa a ƙwaƙwalwarsa. Tana cewa, "Habibi, me zan yi kuwa? Zan faɗa maka ne fa irin halin da abbanmu yake ciki da mamanmu." Kansa ya ɗan girgiza ya ƙi fitowa ɗin. Muyi da ke ta binsa da kallo har ya ƙaraso, ganin na ta ɗan kare masa, sai ya ɗaga ƙafafuwansa da kyau ya matsa ya taka wajen da take kyakyata dariya, daidai lokacin da daktar nan ke faɗin, "Dariya ta fi ƙayatar da fuskar kiyar budurwa." Da sauri ta ɗago dubanta kan daktan, shi kuma komai ya sauka a cikin kunnuwansa. Bai ce komai ba, ya ɗan rage tsayin sai miƙa mata hannunsa na dama.
Hakan ya sa ta juyo da wani sauri tana kallon fuskarsa. Ganin fuskar tashi ba wasa a haɗe alamun babu wasa ya sa ta miƙa hannun nata. Ya jawo ta ya miƙar da ita sannan ya ja ta suka nufa ciki. Ko kallon likitan da ke kwatankwacin abokinsa bai yi ba saboda takaicin yarinyar. Yana shigowa da ita ya saki hannunta yana kallon ta, ya nuna ta da yatsarsa. Ki kula, kina wasa da igiyar da ke wuyanki bayan har yanzu bata tsinke ba. Ki kiyaye ki iya bambance igiyar aurena da ta sauran banzayen da kika aura. Abayoyi da hijabin ki gabaki ɗaya munafukan abin lulluɓi ne. Ban san akan wani dalili kike son rayuwa irin ta buɗe jiki ba. Ya ƙara shi a kausashe yana ɗan juya ya dafa goshinsa haɗi da rintsa idanuwansa ya ce, kin ga me zai hana ki kirfa kanki asiri ki gawa mutuncin kanki ne kafin mu raba hanya da ke. A hankali idanuwanta ke kallon kansa ta riƙa ɗago har ta sauke a saman faffaɗan bayansa da ya bata baya. Kalmar har mu raba hanya ta rinka maimaitawa a ƙasan zuciyarta har ta samu ta gane ma'anarta. A hankali ta sake ware manyan idanuwanta a saman bayan nasa daidai lokacin da ya juyo sauke dubansa a saman fuskarta. A natse yana kallon fuskar tata da furucin da ke ƙaryata abin da yake son faɗa. Domin ya dace furucin ya fito a kausashe da ihu, sai dai gabaki ɗaya ya same su da sanyi a gare ta. Yana kallon fuskar ta ya ce, ki yi ƙoƙari ki koyi killace kanki. Ita mace daraja gare ta, banzatar da kanta idan ta yi ba shine zai sa a ga ƙimarta ba ko a ga kyanta. Ki kiyaye hulɗa da kowane namiji har ki samu 'yancin kanki. Ya ƙara shi magana amma kuma fuskar ta yake kallo. A hankali ta ringa ɗan haɗiye dukkan abin da take ji mai kama da tsoron jin furucinsa. Mene a ciki? Kar ta manta ita ma babban burinta bai fiye sauwaƙe mata ba. Da farko shi ɗin ba zaɓinta ba ne, na biyu shine mutumin da ya wulaƙanta ta ya raba mata aurenta. Na uku soja yake wanda ba ta so ko a hanya su haɗu da juna. To sai me a ciki? A hankali ɗan sakar mishi sassauƙan murmushi ta ɗan kawo hannunta tana ɗan gyara mayafinta. A ɗan sanye ta furta ba damuwa. Daga haka ta juya ta nufi ciki wajen mama da ke zaune tana waya da 'yar uwarta. Tana shaida mata an kawo iyayen matar Muyi asibiti tun jiya. Ta gani a WhatsApp amma bata ce komai ba, shine take ce mata ta kwantar da hankalinta. Yanzu haka ta kusa tahowa asibitin. A hankali ta zauna gefen mama tana lumshe idanuwanta. Baki ta tabe a ƙasan zuciya tana ayyana irin wannan abu da yake yi mata. Sai ka ce wata gwal yanda yake tattala ta, a kaina za a fara ko a kaina za a rufe. Da me zan ji ne? Me zan yi da namiji ma irin ka? Allah na tuba, na dangana da masu nuna min so ma balle mai nuna min kiyayya. Kai zan ma roƙi ka ka sake yin dawo don na samu wanda zai iya soyayya wacce ni ma zan mara mishi baya mu yi. Shi kuma a lokacin da ta gaba ido ya raka ta har ta ɓace wa ganinsa kafin ya samu kanshi da jan wani dogon tsaki. Ya juya ya fita ya nufa hanyar da zai iya ganin likitan can. Wanda yake ganin daƙiƙi ne, ashe ya nuna masa ajiya, ashe bai gane ba. To ya bari idan ya sake ta sai ya neme ta, amma a yanzu ta fi ƙarfin shi. Babban abin da ya fi bashi haushi da yarinyar girman kai da nuna ita wata ce. To in takamar ta kyau sai ta baza ido ta ga irin matan da ya rinka aura yana saki. Dukawa suke yi har ƙasa suna kukan ya dawo da su, amma ya ƙi. Za ta yi bayani ne. Sai da Abban Shuwar ya samu wajen da ya tabbata akwai al'umma da ke yawan kai kawo kafin ya iya samun nutsuwar fuskantar ta. Yana murmushi ya ce, bismillah, me yake damun amaryar Muhammad? Ɗan murmushi na yi ta yi da ɗan kawar da kanta, har ga Allah ta ji kunya abin da ya faɗa. Sai dai ita ba ta so ya gane ta ji kunya, don haka sai ta jiyo tana fuskantar shi. Ta ce, Abban Shuwar, a tunaninka nan ɗin ba zan iya rungume ka ba ne? Ido ya zaro yana dafa bakinsa ya ce, astaghfirullah, subhanallah. Nahid, ya dace ki ƙara riƙe istighfar a dukkan motsinki. Sannan ki guji aikata aikin da ba shi da kyau komai ƙanƙantarsa. Fi sabilillah wannan aikin ai ba shi da kyau. Gashi ni na ce miki azumi fa nake. Murmushi ta sake sakan masa ta gyaɗa kai kafin ta yi yanayi na maido da hankalinta. Muhammad, ka san wani abu? Abban mu anya ba haukacewa yayi ba? Kaga jiya kafin likitoci saka shi a cikin bacci daga inda muke muna jiyo muryarsa yana ihun shi a fitar da shi daga ƙasar nan. Gabaki ɗaya tamkar ba mahaifinmu ba, mutum mai nutsuwa da izza a jikinsa, mutum mai tarin kamala a tare da shi. A yanzu haka tun baccin nan ba sa bari yayi doguwar farka, domin yana farkawa hakan yake ci gaba da ambata. Ta ƙarashe tana sunkuyar da kanta. Shi ma ɗan tsira mata ido ya kafin ya girgiza kansa ya ce, Muhyiddin ya yi faɗa min komai, ya ce kuma yana tsammanin sihiri ne. Idan kuwa aikin sihiri ne, insha Allah za mu samu kansa, kin ji? Ki Kwantar da hankalinki, za mu je na gani. Idan har sihiri ne, ina mai tabbatar miki in dai ba a zanen kaddararsa Allah ya rubuta a cikin yanayin nan zai yi rayuwa har ya mutu ba, to fa nan da 'yan kwanaki za mu ga haske a lamarin. Ki daina kukan haka, kin ji? Kanta ta gyaɗa tana ɗan jinjina alamun ta gamsu. Shi ma ya sauke ajiyar zuciya ya ce, kin ga malama da Furera sun ce a gaishe ki. Sai da ta ɗan tsare shi da ido ta ce, to shikenan, ina amsawa har da na Furera. Bukata yayi da ta kai shi ciki domin so yake ya ga marasa lafiya. A lokacin da Moyi ya fito da nashi kalar neman fitina, idanuwansa suka sauka kan matar da ke nufo inda yake. Har ga Allah sai da gaban shi ya faɗi sakamakon ganinta a wajen nan, sannan zuciyarsa ta yi baki kirin da ganinta. A hankali ya juya da niyyar barin wajen don ya canja hanya, sai dai bai kai ga aiwatar da hakan ba. Ta yi murmushi tana kawar da makeken gilas ɗin da ke saman fuskarta, wanda ya cinye rabin girman fuskarta mai kalar duhu. Tana kallon shi da kyau ta ce, ina za ka je? Dakatawa ya sauke numfashi don ya daidaita ƙunar da zuciyarsa ke, ya juya ya kalle ta sau ɗaya duba da irin ido cikin ido kafin ya ce, Hajiya Momi ce, ke ce a tafi haka? Hankali ta rinka jiranta na ɓaci da kiranta da sunan mumun nan da yake yi. Sai dai ba komai, ta tabbata jinkirinta zai zo ƙarshe wata rana. Don haka ita ma sai ta ɗan murmusa masa tana sake bin shi da kallo wanda ya fi tsana a duniya kafin ta ce, ni ce a tafi. Baki ya taɓe ya juya ya koma ba tare da ya ce da ita ta biyo shi ba, sai ita ce ta ɗaga kafarta da ɗan sauri tana biye da shi tare da kallon askin kansa wanda sama-sama ne aka aske masa. Bakin gashinsa ya samu gyara na musamman sai walwali yake. Ɗakin da mama take ya tura a hankali ya shiga da sallama a bakin shi. A yanzu Shuwar na kwance a saman gadon da ke ɗakin, mama kuwa tana zaune ne da carbinta a hannu tana ja. Murmushi ya sakarwa mama kafin ya shige ciki kai tsaye wajen da Shuwar ke kwance ya zauna a gefenta. Hakan ya sa ta ɗan janye kafafuwan da sannan ta so ta ja da baya ta koma jikin bankon. Sai dai dannewar da yawa rigar ta ya sa ta kasa aiwatar da hakan. Sai a haka ta tsaya. Shigowar Usainar ta ta saka ta sake murmushi da ya fito tun daga ƙasan zuciyarta mai cike da so da ƙauna. Har ma ta miƙe daga zaune da take, fuskar ta na ƙara wadatuwa da farin ciki. Tana, barkanki da zuwa 'yar uwata. Usainan ma wani sassanyen farin cikin ganinta ne ya mamaye zuciyarta. Tsakani da Allah ta ma 'yar uwarta soyayya ta adalci kuwa, so ɗaya tak da babu haɗi. Babban matsalar da yake saka take ƙara yin nesa da ita shine soyayya da take wa yaronta, mabambanciyar soyayya da ta dace a ce ta nemi shi. Ita da kanta ta sani, ta san cewa abin da take ciki ba alkhairi ba ne. Ta kuma san cewa lalle yaron nan mai mutunci ne. Da ba mai mutunci ba ne da bai ƙyale ta har zuwa yanzu ba, da tuni ya tona ta. Amma kuma babban abun tsoron, ba ta jin tsoron ya tona ta. Ta gaji, ta gaji iya gajiya. Doguwar riga irin yar Dubai ɗin nan mai stone da yawa tun daga sama har ƙasa, wadda akalla za ta ci 90,000, ita ce a jikinta. Ta ɗan ɗame ta ta sama, ta ƙasa kuma an sake ta. Sai dai ɗametan da rigar ta yi ya saka yarwar ta bin rigar da kallo har ma ta kasa hakura ta ce, ƙanwa, wannan ɗamammiyar shigar fa. Shigar ta ta bi da kallo sannan ta juya wajen wanda ta yi wa ɗin. Abin takaici ko kallo bata ishe shi ba. Uwa uba abin da ta gani a bayan wajen da ya zauna ya saka ta gaban ta faɗuwa. Ta sake zubawa wadda ke kwancen ido har sai da mama ta sake faɗin, haba Usaina, wannan ai ta ɗame ki da yawa. Da ki haƙura da ita ko kuma ki ba da a buɗe miki. Idan kuwa in tela ya taɓa lalacewa za ta yi, ki rinka saka mata babban hijab a sama. Wannan ko a zaman gida ai bata dace da ke ba ƙanwata. Za ki fara ko zama fa ban yi ba ni yau kin fara kuma. Wai wace ce ke kwance haka a bayan babban yaro na? Ta faɗa tana mai son nufar wajen da Shuwar ke son miƙewa don ta gaishe ta, amma kuma ya wani danne mata riga ta ƙasa. Hakan ne yasa ta kasa aiwatar da motsin kirki. Shi kuma yana sane ya danne rigar tata. Haka kawai yake ji a ƙasar ransa baya so ta yi mata irin abin da ta saba yi wa sauran matan da ya aura kafin ita. Muryar ta can ciki ta ce, yallaɓai, ka danna riga ta fa, ka ɗaga ni na tashi. Kasancewar mama ta juya tana faɗin, ina zuwa, bara na ga ina ne ta maƙale ni haka. Ta zo su ci abinci. Hakan na nufin ta fita a ɗakin don ta gano na yadda ya saka shi juyowa da kyau ta yadda ya sauke idanuwansa a saman santaleliyar cinyar Shuwar Da take son ya ɗan ɗaga ta ta janye rigarta. Ba zato ba tsammani ta ji hannunsa akan cinyar tata. Ɗorawar da ya yi da niyyar ya ɗan taɓa wajen ne don ya isar da saƙonsa ga 'yar uwan mamansa, sai dai a hankali ya samu kansa har da ɗan matsa cinyar tata. Kafin ya ɗago idanuwansa ya sauke a saman fuskarta ta yi tsuru-tsuru tana zaro ido cike da mamakin sabon salo, wai kiran sallah da usul. A tsorace ta so waigawa don ta kalli matar da idan ta fahimta da kyau ana nufin abokiyar tagwaitakar mamansa ce ko menene. Sai dai babban tashin hankalin da bata taɓa zato ba, wanda shi kansa bai zata ba, wanda ya kusan bugar da zuciyar Usainar mahaifiyarsa a lokacin da bata shirya ganin diramar yaron nata har a nan ba. Domin duk ta ɗauka da gangan yake yi kamar yadda ya saba ja mata kashedi kala daban-daban akan haka. Sai dai lokaci ɗaya idanuwan da suka sauka a tashin hankalin. A lokacin da ya manta ina suke, ya manta a inda suke, har ma da wa yake a zaune. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanif nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.